Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Shi kansa bai san lokacin da hawaye suka fara zuba a idanuwansa ba, yayin da ya bi bayanta da kallo har ta gama shigewa ɗakin. Girgiza kai kawai Barista Hauwa ke yi cikin al'ajabi da tausayi ta ce, "Ranka ya daɗe, ka kwantar da hankalinka. Kuka ba naka ba ne, jajircewa za ka yi ka ƙwatar wa marainiya Allah 'yancinta. Tunda ka yarda ka amince kai ne gatanta, to Allah ya zama gatanka kai ma, ka zama gatanta nan gaba, amma ba kuka ya kamata ka yi ba." Dafa kafaɗarsa Barista Abdul ya yi yana bubbuga bayansa ya ce, "E mana, Prince, wannan ba abin tada hankali ba ne. I'm sure za ka yi winning wannan case ɗin. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, yaƙi ne a gabanka ba wai kuka ba." Hannu ya sa ya goge hawayensa sannan ya ce, "Na gode sosai da karamcinku a gare ni. Don Allah ku ci gaba da ajiye Fatima a wajenku zuwa mu gama wannan shari'ar, sannan mu fara ta gaba." Jinjina kai Barista Hauwa ta yi ta ce, "Ka fi ƙarfin komai, ranka ya daɗe, sannan za mu yi maka. Na gode sosai. Barista, ni na sa a kira ka saboda na ɗaukaka ƙara. Ina so a ba wa ɗana haƙƙinsa, zan biya ka ko nawa ne ka baje mun basirarka a kotu, ka tabbatar da an yanke wannan shaiɗaniyar yarinyar kisan gilla kamar yadda ta yi wa ɗana kisan gilla. Jinjina kai wanda aka kira da barista ya ce, "Insha Allahu ranki ya daɗe, za a yi yadda kike so. Ko nawa ne ne kuma zan biya ka in ga bayan wannan shari'ar barista, ko dukiyata za ta ƙare wallahi sai na ga bayan shari'ar nan." Ɗagan kwafawa barista ya ce, "An gama ranki ya daɗe, duk wani abin da ya dace a yi za a yi ranki ya daɗe. Takardar sammaci ma yanzu haka a rubuta ta, kai ta kawai za a yi." Jingina kai mama babba ta yi cike da gamsuwa ta ce, "Na gode barista, na gode sosai, Allah ya baki yawan rai." Afnan ce fuskar ta babu walwala ta ce, "Mama, ya kamata ki kira yaya ki ji inda ya je. Na kira wayarsa a kashe, amma duk inda yake dole ya kwana a gida. Sannan dole in sanar masa da in har ya kuskure ya shiga shari'an nan to ban yafe masa ba." Yana shigowa gidan direct ɗakin Hajiya Babba ya shiga. Da jiki a sanyaye ya sallama ciki ciki ta amsa masa. Tana zaune tana kaɗa ƙafafuwa, fuskar ta babu annuri tamkar bata taɓa dariya ba. Gefen makekiyar da dumar da ke ɗakin ya nema ya zauna, ya tankwashe ƙafafuwansa haɗe da sunkuyar da kansa. Kallon gefen da yake zaune ta yi a fakaice sannan ta taɓe baki ta ce, "Ka zo ne yau ma ka zazzaga min masifar da ka yi min saboda marainiyar Allah kamar yadda kake faɗa? Kabir kenan. Wallahi ka bani mamaki, duk tunƙahon da nake yi da kai ka ɗibi ƙasa ka watsa min a idanuna. Ka nuna min cewar baka goyon bayan ƙudurina." Ɗago fuskar sa yayi wannan karan idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, cikin sassanyen murya ya ce, "Ki gafarce ni mama, wallahi tallahi ba goyon bayan Fatima nake yi ba dan tana marainiyar Allah. Ba ita kaɗai nake wa wannan yaƙin ba, har da ɗan uwana. Ki duba ki ga hanyar da ya mutu, sannan ki tuna da cewa shari'ar nan da aka yi ta tun da aka fara ta babu wata ma'aikata ta TV ko ta gidan rediyo da aka bari ta ɗauki wannan shari'a ta sa a kafafen yaɗa labarai saboda gudun tozarci da ɓacin suna. Na tabbata da cewa ranar da aka kammala shari'ar nan da mun kuskura wata ma'aikata ta yaɗa labarin da ta ɗauka, da mu ne za mu ji kunya. Sannan mu ne a ƙasa, sunanmu kuma zai lalace a idon duniya. A ga cewa babban ɗan siyasa kamar Yaya Habib kuma babban ɗan sarki mai jiran gado shine yake neman aikata mummunan aiki, ba ƙaramin surutu za mu ja wa kanmu ba a gari. Ko a cikin masarautar nan ba kowa ya san abin da ya faru ba saboda gudun tsegumi da cece kuce irin na mutane. Don Allah mama, na roƙe ki, ki janye akan ɗaukaka ƙaran nan. Don Allah." Shiru tai tana sauraron sa har ya gama magana tamkar wadda ruwa ya cinye ta. Ta fi minti 10 a haka har ya fidda ran za ta ce wani abu sannan ta ce, "Duk waɗannan maganganun da kake yi rara gefe ba su ne za su sa in ji cewar zan janye ƙudurina akan abin da na niyya ba. Wani surutun mutane da ɓacin suna baya gabana. Babban burina shine duk wani mai ruwa da tsaki da ya amfani da wannan yarinyar ta je har aka kashe min ɗana, to idan ta ji wuya za ta fito da shi. Don ni ban yarda da waɗannan maganganun ba na ya zo lalata mata rayuwa ne ta kashe shi. Kawai dai abin da na sani, a bi wa ɗana haƙƙin jininsa. Wannan shine kawai." Gwaggon numfashi ya sauke ya ce, "To shikenan.
Ni kuma insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen mara wa yarinyar baya a shari'ar. Zan yi amfani da basira da ƙwarewar da Allah ya bani a wannan shari'ar wajen ƙwatar wa mai gaskiya haƙƙinsa. Ki tuna da wannan. Murmushi Hajiya Babba ta ce, kamar yadda kake takama da gwamnati ta san da zamanka da kuma ƙwarewarka da basirarka, haka akwai waɗanda suna zaune ne zaman kansu, suna yin don kuɗi da dukiya. Zan yi hayan lauyoyi waɗanda za su fafata da kai har su kai ka ƙasa. Sannan duk wannan takamar da kake yi za su baka kashi a wannan shari'a. Sannan duniya da ta san da zamanka, ta san da ƙwarewarka a shari'a, wannan karan za a ga kasawarka. Ai mai laya ya kiyayi mai zamani. Dariya magana ta bashi, don har ga Allah bai zo akan su yi sa'insa ba. Ya zo ne ya faɗa mata ainihin manufarsa na rashin son a ɗaukaka ƙara, amma ta ɓullo masa da haka. Dariya kaɗan yayi ya ce, Hajiya, duk wani lauya da ya kwana ya tashi a faɗin Najeriya ya san da zamana, kuma babu wanda yake fatan shari'a ta haɗa shi da ni. Babu wanda bai san ƙwarewar da Allah ya bani ba, alhamdulillahi ko da wannan na san na yi zarra, Allah Ubangiji ya ga zuciyata akan wannan abin da ke shirin tunkaruwa. Insha Allahu ba zan ji kunya ba. Idan an rubuta takardar ɗaukaka ƙarar da sammaci a kawo min, domin ni ne gatan Fatima Zara a yanzu. Jinjina kai ta yi ba tare da ta ce komai ba, zuciyarta ta farfasa take tamkar za ta huda kirjinta ta fito. Ji take yi ina ma a ce Kabir shi ne zai bugi ƙirji ya tsaya a Supreme Court akan kisan ɗan uwansa. Tabbas ta san babu makawa suke da nasara, don ita kanta ta san yaron maye ne, bai taɓa tsayawa akan shari'a bai yi nasara ba. Daga wurare da dama ta san da wuya ta samu wanda ya kai Kabir basira da ƙwarewa wajen shari'a, amma za ta yi amfani da kuɗi, ta san babu abin da kuɗi ba sa. Ta yi nisa cikin tunani, duk ta ɗauka ya fice, sai da ta buɗe idanuwanta ta gansa a zaune, ta ce cikin sarƙaƙƙiyar murya, ka tashi ka fice min daga nan. Miƙewa ya fice daga ɗakin ya nufi ɗakin mahaifiyarsa. Zubewa ya a gabanta a durƙushe yana fuskantar ta, ganin yadda ta ɗaure fuska ya san tabbas akwai matsala. Fuskarta babu walwala, rabon da ya ga haka a tattare da ita har ya manta. Shiru ta yi sai jan carbi take yi ba tare da ta ce da shi komai ba. Sanin sarauta da muskilanci irin na mahaifiyarsa, ya san in har ba shi ne ya yi mata magana ba, ba za ta yi masa ba. Sannan ya san har ga Allah cewa ya yi laifi yadda ya tada muryarsa bisa ta iyayensa. Sassan ya ajiyar zuciya yi sannan ya nisa ya ce, na so a ce kun fahimci abin da nake nufi game da wannan ɗaukaka ƙarar. Na so a ce kun san cewa yin hakan tamkar tozarci ne ga wannan masarautar da kuma ɓacin suna ga ɗan uwana. Duk wannan abin da nake yi ina yin sa ne don in kare mutuncin kanmu da na gawar ɗan uwana. Ba na so a ce sunan masarautarmu ya ɓaci a idanun duniya. Dalilin hakan ya sa na ɓoye wannan shari'a da ta gabata, na hana duk wata ma'aikata da za ta yaɗa abin da ya faru a gidan rediyo ko talabijin ko kuma social media halartar wannan shari'a. Amma sai dai kash, ba ku san hakan ba. Sannan ga babban abin dubawa shine yin abin da za a ci mutuncin maraya. Duk wanda ya wulaƙanta maraya ya ci zarafinsa, Allah baya barinsa ya gama lafiya. Mama, ki duba wannan lamarin, ki sassauta wannan fushin da kika ɗauka a kaina, ki gafarce ni, sannan kuma ki fahimci manufata. Tun da ya fara magana ta kafe sa da idanu tana kallonsa cike da gamsuwa da maganarsa, amma ta san nuna masa goyon baya ba zai taɓa yiwuwa a gare ta ba. Duk na ji maganarka kuma na fahimce ka, sannan ni ma ba goyon baya nake yi akan ɗaukaka ƙaran nan ba, domin shi kansa mai martaba babu hannunsa a ciki. Abin da nake so da kai shine ka janye hannunka a cikin shari'ar nan. Ba na so ka ce za ka tsaya a kai a ma wannan yarinyar adalci, domin za ka ɗaukar ma kanka masifa ne, kuma ni ma za ka ɗauko min magana. Mama, na so a ce kin bani goyon baya wajen yin aikin lada, domin Allah kaɗai ya san ɗimbin ladan da zan samu wajen kare haƙƙin marainiya a matsayinta na wadda ake son cuta. Don girman Allah, ki yi haƙuri, ki yi min addu'a, kada ki hana ni yin aikin lada, na roƙe ki. Ajiyar zuciya ta yi ta nisa sannan ta ce, babu hannuna a ciki, duk abin da ya biyo baya ka kuka da kanka. Sannan ka sani har abada ba zan ƙaunaci wannan yarinyar ba. Kai dai da ka ji ka gani ka je ga ta nan, amma ba na ƙaunarta saboda ta sanadiyyarta na rasa Habibu ɗan uwanka, wanda kai kanka yadda na shaƙu da shi ban shaƙu da kai haka ba.
Ya ji zafin maganar mahaifiyarsa, amma ya sani tsakaninta da Habib akwai ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu, domin ɗan ɗakinta ne. Babu yadda ya iya, haka ya miƙe jiki babu ƙwari ya fice. Sannan bai ji daɗin kalaman ummansa ba na rashin ƙaunar Fatima Zara da ta ce ba ta yi. Sosai yake ƙaunar yarinya wadda yake ganin hakan tamkar wani bigiri ne wanda zai wahalar da shi a rayuwa. Washe gari da sassafe ya shirya can court ɗin da aka gabatar da shari'a ya je don ya yi bincike akan abubuwan da ke gudana. Yana so ya tabbatar da Hajiya ta sa a ɗaukaka ƙara ko kwayaya. Wani ofishi ya shiga, ya tarar da wani lauya zaune da takarda a hannunsa. Gaisawa suka yi, sannan yake tambayarsa akan maganar. Da sauri ya ɗauko wata takarda ya ce, "Ranka ya daɗe, maganar ɗaukaka ƙara tun shekaran jiya aka yi ta, domin Hajiya ta ɗauki lauyoyi guda uku, ta biya su akan tsaya mata akan shari'ar. Yanzu haka ma takarda ta isa Supreme Court, jibi za a fara sauraron ƙara." Sai da gabansa ya faɗi, amma ya dake ya miƙa hannunsa ya karɓi takardar, ya gyara zama ya fara dubawa. Can ƙasan takardar ya duba, ya kalli sunayen waɗanda za su tsaya mata a kotu. Akwai Barista Nasir da Barista Muhammad da Barista Ibrahim, dukkaninsu lauyoyi ne masu zaman kansu wanda ake ɗaukar su a biya su akan shari'a su tsaya wa mutane. Ƙwararru ne sosai waɗanda suka san aikinsu. Kuma su ma an san da zamansu a wannan jihar. Ko ɗar Yarima bai ji a jikinsa ba, hasali ma dukkansu ya san su, don babu wanda bai taɓa shari'a da shi ba a cikinsu. Kuma sun buga da shi sun bar shi, in dai waɗannan ne aikin banza ya ɗauke su. Dukkansu sun san wane ne shi, saboda haka a shirye yake da ya kara da su ko ma ta yaya ne. Jinjina kai kawai ya ciro wayarsa, ya ɗauki lambar wayar ɗaya daga cikinsu ya sa wayarsa, sannan ya gabatar wa wanda ya zo wajensa a matsayinsa na lauyan da zai tsaya wa Fatima a kotu ta gaba. A rikice yake kallonsa cike da mamaki wannan al'amarin, amma sanin halin Yarima ya sa bai ce komai ba, sai takarda ya bashi ya sanya hannu ya fita. Tun kafin ya tada motar ya dialing lambar Barista Nasiru, ya ce, "Ranka ya daɗe, barka da warhaka." Murmushin ƙasaita Yarima ya ce, "Ashe kana da nambata?" "Eh, ranka ya daɗe, ina da ita." Jinjina kai Yarima ya yi, sannan ya ce, "Na yi mamaki ƙwarai da na tabbata kana da nambata." Jinjina kai Yarima ya sannan ya ce, "Na kira ka ne in shaida maka ni ne baristan wanda zai kare wadda ake ƙara a kotu, wato Fatima Zara. Ina so ka shirya da kyau." Sai da gaban Barista Nasir ya yanke ya faɗi, don duk a tunaninsa Yarima ba shi da lokacin da zai tsayawa shari'ar ne ya sa Hajiya Babba ta sa aka nemo su. Tabɗijan shi ne abin da ya ambata a ransa, sannan ya ce, "To, ranka ya daɗe, Allah ya kai mu, na gode sosai." Murmushi mai sauti Yarima ya yi cikin yarda da kai, sannan ya kashe wayar yana murmushi. Shi kansa ya san yanzu duk inda hankalin Barista Nasir yake ya tashi, domin sun taɓa gabatar da shari'a bai ji da daɗi a hannunsa ba. Ya yi hakan ne ya ɗana musu tarko. Ya san cewa kuɗin Hajiya Babba kawai za su ci, domin babu abin da za su iya yi akan wannan shari'ar da gaskiya ta fito kuru-kuru a kanta. Motarsa ya za ya ci gaba da tafiya abinsa yana tuƙi cike da kwanciyar hankali da ƙarfin gwiwa. Tunda aka kawo takardar ɗaukaka ƙara, Barista Abdul hankalinsa ya tashi don tausayin yarinyar da yake ji ta wani fannin. Wa yana samun ƙwarin gwiwa idan ya tuna cewa shari'ar a hannun Yarima take, ya san waye Yarima. Gidansu ya zo, a falo dukkansu ya tarar da su sun yi jungum-jungum. Fatima na gefe tana faman riska kuka kamar wadda aka yi wa mutuwa. Yanayinta kaɗai ka kalla sai ta baka tausayi, yadda ta rame ta yi fari fat tamkar wadda bata da jini. Ko da ya sallama, dukkansu kallo suka bisa da shi har ya ƙaraso tsakiyar falon. Ya tsaya, ya zura hannunsa a aljihunsa, ya zura wa Fatima idanu, yana kallon yadda hawaye ke ambaliya a idanuwanta tamkar an buɗe famfo. Kallonta yake cike da ƙunar rai, a duniya babu abin da ya tsana sama da ganin Fatima tana kuka. Idanuwanta ta ɗaga a sanyaye, ta sauke su a kansa, ta ga ita ce yake kallo, ko kiftawa baya yi. Ta sanya hannu ta goge hawayenta tana sauke ajiyar zuciya. Barista Abdul ya ce, "Ranka ya daɗe, an gama komai ko?" "Eh, an gama. Yanzu abin da ya rage shine ka miƙa wa hukuma Fatima. Don dole su ne za su gabatar da ita a kotu tunda shari'ar a hannun gwamnati take. Kuma ba a gama ba. Dole a hannunsa za ta kasance." Nan da nan ta ji jiri na ɗibarta, numfashinta na fita da sauri da sauri. Shikenan, ta tabbata cewa ta faru ta ƙare a rayuwarta. Ita dai tana cikin bala'i da mummunan ƙaddara. Wani irin kuka mai ƙarfi ne ya taso mata, ta toshe bakinta tana yin sa.
Barista wace take ta faman lallashinta, ita ma idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir. Dauriya ce kawai ta sa bata iya zubar da nata hawayen ba, don tana so ta ba Fatima ƙarfin gwiwa. Janyo ta jikinta ta yi, ta rungume ta tana shafa bayanta. Hawaye na gudu a idanuwanta, ta ɗago kai da sauri ta ce, "Dan Allah ki yi min abu guda ɗaya kafin a kashe." Dukkaninsu suka zuba mata idanu, ta ce, "Ku taimake ni, ku kai ni in ziyarci ‘yar uwata a gidan marayu, ina so in ganta, in yi mata ganin ƙarshe, don Allah." Sai da Yarima ya yi mata kallon minti 2 zuwa 3 sannan ya ce, "Tashi mu je." Da sauri ta miƙe tana share hawayenta, gaba ya yi tana bin sa a baya, sannan ta zari hijabin da ke kan kujera ta saka, sannan ta bi shi. Kallo Barista Abdul da madam ɗinsa suka bi su da shi, suna tsananin tausaya musu. Tunda suka shiga mota ya fara driving, bai ce mata uffan ba har suka iso kwanar da za ta sada su da gidan marayu. Nan Fatima ta rushe da kuka tamkar wadda za a cire wa rai. Da sauri ya ja burki ya tsaya, ya ɗaura fuskarsa a fusace ya ce, "Wai me haka ne Fatima? Za ki faɗa musu abin da ke faruwa ne ko kuwa sato ki na yi? Malama, don Allah don Annabi ki nutsu ki banni in ji da damuwar da take damuna." Da sauri ta sa bayan hannunta ta share hawayenta ba tare da ta ce masa komai ba, sannan ya taka mota suka wuce. Wani ya mai gadi ya buɗe masa gate, a guje ya shige da motarsa, sai warware idanu take yi, babu abin da ya canza a cikin gidan. Sai yara da take gani suna wucewa da alamar Islamiyya za su shiga. Wajen da ya saba faki ne je ya faka motarsa, bai ce komai ba, ita ma bata ce masa ba. Can ta hango wata na tahowa a hankali tamkar tana ƙirga tafiyarta, tana kallon ƙasa. Kabe ta yi da idanu gab da motar za ta gifta, da sauri Fatima ta buɗe motar ta fito ta kwala mata kira ta ce, "Bilkisu." Ko a mafarki Bilkisu ta ji muryar Fatima ba za ta manta ba. Da sauri ta ɗago kanta zuwa inda ta jiyo aman sautin kira. Ai kuwa motar da ba za ta manta ta ba ta hanga da wata a tsaye da dogon hijabi. A guje ta rintumo da gudu ta ƙaraso gurin, suka runguma juna haɗe da fashewa da wani matsanancin kukan tausayin kansu. Sai da suka yi mai isassu sannan suka saki juna, kowannensu kallon ɗan uwansa yake yi. Bilkisu ce hawaye na gudu a idanuwanta, ta kalli Fatima tana murmushi ta ce, "Fatima, ashe zan sake ganin ki a rayuwata? Allah na gode maka da ka amshi addu'a ta, yau na ga 'yar uwata ta kuɓuta." Hawaye na gudu a idanun Fatima, ta taka kaɗan zuwa jikin bishiya, ta haɗa kanta da jikin bishiyar haɗe da fashewa da sabon kuka. Ƙarasa Bilkisu ta yi wajen ta tsaya, duk abin da suke Yarima kallonsu kawai yake yi a cikin mota, shi ma yana jin tamkar ya yi musu kukan saboda tausayi. Cikin kuka Fatima ta kwashe abin da ya faru da wanda ke faruwa a yanzu ta ba wa Bilkisu labari, dukkansu kuka suke yi. Tsagaitawa da kukan Bilkisu ta yi ta ce, "Labari ya iso mana, amma cikin mu ba kowa ya sani ba. Ni ma a wajen Uwaliya a kicin nake ji. Alhamdulillah, Allah ya kwatar miki haƙƙinki, domin har gidan nan 'yan sanda suka zo suka tarkata Hajiya da Haruna, gashi lokaci sun tarar ana rigimar Zainab ta yi ciki. Hajiya ta ba ta magani, jini ya balle mata tamkar za ta mutu. Muna cikin tashin hankali lokacin, kwatsam sai ga 'yan sanda, sai da suka yi wa Haruna jina-jina da duka don ya yi yunƙurin guduwa. Suka tunkuɗa ƙeyarsa a mota, ita ma Hajiyar da suka cafke ta sai da suka bubbuga mata kan bindiga. Nan fa muka yi cirko cirko muna kallo, ashe abin da ya faru kenan." Girgiza kai kawai Fatima ke yi, tana jin tausayin kansu da tausayin rayuwar da suka tsinci kansu a ciki. Labarin Zainab da abin da ya same ta ya matuƙar girgiza ta. Allah sarki marainiyar Allah, an yi mata sanadiyar lalacewar rayuwarta, wanda suka yi ciki ana zubarwa yanzu ne Allah ya tona asiri. Hannu ta sa ta share hawayenta sannan ta matsa ta rungume Bilkisu a karo na biyu, tana kuka take faɗin, "Yar uwata, ko yanzu Allah ya ɗauki raina na ji daɗi, zan mutu da farin cikin na zo na ganki, na ga halin da kike ciki. Ki sa na addu'a domin ina cikin mawuyacin hali. Allah ya fitar da ni, idan kuma an kashe ni ki yi min addu'a Allah ya yafe min kurakurai na, don Allah kin ji." Sosai suke kuka mai ban tausayi, kusan minti 10 suna rungume da juna. Sannan Fatima ta sake ta ce, "Na gode Bilkisu, Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa." Tana faɗin haka ta juya da sauri ta nufi mota, nan Bilkisu ta durƙushe tana kuka har da shashsheka. Haka ta ɗago kai tana ganin Yari mai ja mota suka fice dan ba zai iya haɗa ido da Bilkisun ba. Yadda zuciyarsa ta karaya, maimakon ya lallashe su shi ma taya su zai yi. Fatima tunda ta kifa kanta a tsakanin cinyoyinta take kuka, jikinta har rawa take yi.
Haka Yarima ke tuƙin motar, minti-minti ya ɗago kansa ya kalle ta, ya girgiza kansa, idanuwansa sun canza kala zuwa launin ja. Dare ya tsala har misalin ƙarfe 1 yana zaune yana tunanin halin da Fatima ke ciki. Tabbas yarinya abar tausayi ce. Ga mummunar ƙaddarar da ta faɗa mata, amma ya san cewa insha Allahu za ta tsallake. Babban tashin hankalinsa bai wuce yadda zai yi da yaƙin da ke gabansa ba. Gashi duk saƙon zuciyarsa ke bugawa da soyayyarta da kuma tarin ƙaunarta tare da begenta. Tun ranar da ya fara haɗa idanu da yarinyar yake jin abubuwa da dama a game da ita. Ga mummunar ƙaddarar da ta faɗo a kanta na kisan ɗan uwansa da ta yi. Ya za a yi ya inganta rayuwar wannan marainiyar Allah? Rantsa idanuwansa yi, take ji bugun zuciyarsa ya tsananta, idanuwansa sun kawo ruwa sun sauka a kumatunsa. Ga shiga kotu da ke gabansa wanda zai tsaya akan kare wadda ita ce ta kashe ɗan uwansa na jini wanda suka fito uba ɗaya. Kuka sosai yake yi yana tunanin mafita a rayuwarsa. Juyi kawai yake yi akan makeken gadonsa da tunani cunkushe a ƙasarinsa. Babban farin cikinsa shine wannan shiga kotun da za a yi shine zai kare Fatima. Wannan yake ƙara masa kwanciyar hankali, kuma yana da tabbacin insha Allahu suke da nasara, don duk wata hujja da zai gabatar ya gama tattara ta. Sannan shi kansa ya san tarko ya ɗana mata, ta manta da cewa yana ɗaya daga cikin judges na Supreme Court. Ƙwaƙwalwarta ta toshe akan manta cewar Supreme Court ita ce kotun ƙarshe duk faɗin ƙasar nan, matuƙar aka ɗaukaka duk hukuncin da suka yanke shine zai zama daidai. Wani malalacin murmushi ya saki a cikin duhu wanda shi kansa bai san ya yi shi ba. Haka ya yi ta tunani kala-kala game da rayuwar gabaki ɗaya har bacci ɓarawo ya samu nasarar sace shi. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi